Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Gwanin Na Iya wanda Maimuna Idris Sani Beli ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Gwani yana ba mu labarin cewa da soyayyar da Asama'u take yi mun tare kuma da jajircewarta mai kamar jinsi biyu ne a jikinta, wato mace da namiji, ni kuma da ɗan yunƙuri na wanda ƙudurori na akan auren suka haifar mun, bayan faɗi tashi mai ƙarancin yawa muka zama ma'aurata. Ya ce Alhaji Ibrahim ne min uban goyo. Na je wajen baffanta Alkali Ma'azan a matsayin wani sabon saurayi da muka haɗu a nan Kaduna, wanda ma bai taɓa zuwa Kano ba. Da aka nemi ma mu je mu gaishe da Malam Musaddiq a can Kano, wani daga cikin abokai mai fuskar salihai aka yi wa shigar mutunci aka tura shi ya je ya gaishe da shi. Cikin sa'a kuwa ya yi masa karɓar kirki nesa ba kusa ba, amma an ce a wajen ma sai da ya ambato ne ya tsine mun, ba a sunan Gwani ma da ya sanni ba kenan, a sunan abokin Usman wanda ya ci amanarsa, don har yau bai ma san ni Gwani ne abokin Usman ba. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amma abinda Malam Musaddiq bai sani ba shine tsinuwar da yake mun tuni ta fara tasiri a kansa, don gida mai daraja Asama'u ta sayar muka yi hidimar bikin ni da ita. A yadda ta bani labari, Malam Musaddiq ya mallaka mata kyautar gidan a lokacin da yake son rarrashinta don ta auri Usman. Ta sayar da gidan a kan naira miliyan 5, ta ɗauki naira miliyan 2 ta bani 3. Saboda haka na yi hidimar aurenta tamkar wani hamshakin alaji, muka dinga bushasha ni da abokaina, kuɗi kuma ba inda suka je, don ƙarshe ma gidan da za mu zauna ita Asma'un ce dai ta kama hayarsa a unguwar Rimi kan kuɗi naira 900,000. Ni na zaɓi unguwar da kaina don a harkata ba na son hayaniya kuma ba na son sa ido, na san kuma duk zan sami haka a nan. To a cikin abokaina na jami'a babu wanda ya san na yi aure in aka cire kwastam. Na sanar da shi a waya, na kuma gargaɗe shi kar ya sanar da kowa. Kwasan ya yi ƙoƙarin baro Jigawa inda yake aikin hidimar ƙasa don ya zo ya halarci bikina a Kaduna, amma da ya ga yadda muke ta bushasha sai da hankalinsa ya tashi. Kafin mu rabu kuma ya ja ni gefe ya yi min nasiha, ya ƙara min tayin zama mutumin kirki kuma mai neman halali, ya kuma hore ni da sanin darajar iyali, sannan komai rintsi kar in mayar da gidana bariki. Ban san me yasa shi faɗar hakan ba, ko da yake duk mai lura in ya dubi faɗi tashin da muke yi ni da abokai ya san cewa kila abin da zai faru kenan. Amma maganar gaskiya ita ce, ko da kwastam bai yi min wannan nasihar ba, ban ji a raina zan iya salwantar da Asama'u ba. Tsanan Asama'u zan bi in ɗauki fansa, amma na shawa kaina alwashin iyakar iyawata zan hana ta kuka a karan kanta, saboda darajar ƙaunar da ta nuna min ni da mahaifiyata. To, ranar da aka kai min Asama'u a matsayin mata, su Akarami suna ta murna za su raka ango siyan baki da daddare. A gidan oga ina kwance akan doguwar kujera ina ta faman kallon su. Wai don tsabar an raina wa auren nawa hankali ma har da karuwa za a, wato karuwar Hero ta farkon ganina da shi wadda aka cire wa ciki. Ashe sunanta Sylvia. Ko da yake zuwa wannan lokacin gaskiya na soke jan haushinta kashi 99 cikin 100. Dalili kuwa shine ita ma duniya da mutanen cikinta sun yi mata abin da suka yi min, nata har ya fi nawa bayar da tausayi. Wato asalinta 'yar yankin arewa maso gabas ce wadda rikicin 'yan tawaye ya hada da ita, inda suka zo har cikin gidansu suka sace ta, ta kasance a hannunsu har na tsawon watanni 9.
Allah ya kubuto da ita ta dawo gida tana ɗauke da cikin wata 7. To abin haushi, abin takaici, wai har da iyayenta a cikin masu kyamata da ko abinci ba sa iya bata sai hantara da kyara da harara. Yadda ta ce min kamar ma sun tsane ta fiye da yadda suka tsani 'yan tawayen. To a cikin wannan mawuyacin halin ta haihu, aka haɗa mata tsana da kuma abin da ta haifa wanda ya kasance ɗa namiji. Ta ce sai da ta gwammace garin rayuwar da ta baro a cikin rashin kwanciyar hankali da guje-guje a daji akan wadda take fuskanta a gaban iyayenta. Watan ɗanta 4 yunwa ta kashe shi, don ita kanta bata samu ta ci na kirki ba bare ɗan ya samu a mama, wanda mutuwar ɗan ce kuma ta yanke mata kwaɗon da aka datse ƙafarta da shi. Kafin kwanaki 7 da rasuwar sai ta silale ta shigo yawon duniya, inda a karon farko ta faɗa hannun Hero, shi yasa har gobe ba ta da wanda ya fi shi. Wannan dalilin yasa Sylvia ke mugun bani tausayi, kuma a gabanta na sha tsine wa iyayenta ina kiransu da jahilai, na kuma faɗa mata na tsani iyayenta gaba ɗaya don ba sa kama da mutane. To wai hadda ita a munna za ta raka Hero sayan baki. Ni dai kallon su kawai nake yi, ana ta wanka ana feshe jiki da turare tare da ɗurawa bakuna minti. Ni dai kallon su kawai nake yi ina daga kwance har lokacin da ƙarfe 10 ta kawo kai aka fara yi min hayaniyan na tashi na yi wanka. Sai a lokacin na tashi zaune sosai na dube su duka. Na ce, ni fa na zaci kun gama aikinku, ina za ku ne kuma? Za mu ƙara saladanmu ne ta hanyar kai ka har gadon amaryarka, duk da ina da kai can ka shan dukkan magungunan da muka baka na maza. Hero ne ya amsa mu. Manta da wannan maganar, na ce da shi cikin basarwa, sannan na ci gaba. Amsa mun tambaya ta idan akwai amsar. Wannan karan Sylvia ce ta amsa. Sayan baki za mu je, ko ba ka so ne? Eto, da dai tun farko an tambaye ni haka kafin a fara shiri. Na amsa ina kawar da kai. Da suka tsura min ido. Yanzu ma ai bata ɓaci ba, kuma ka faɗi abin da kake son faɗa kai tsaye, kar ka wani tsaya inda inda. A ƙarami ya faɗa cikin kufula. Na jinkirta kafin na amsa, amma na yi ƙoƙarin fuskata ta kawo natsuwa, muryata kuma na tanadar mata kwanciyar hankali. Na ce, a fahimce ni da kyau da Allah, ba ni da niyyar bariki ta shiga gidan aurena. Matsayinku a wajena daban, matsayin matata a wajena daban. Ba na son na gauraya ku, saboda haka ina neman ku taya na hakan. To da alama Akarame da ya riga su sani na shine kawai ya fahimci manufata, fuskarsa kuma ta koma babu yabo babu fallasa, sai ma ya ɗauko sigari ya kunna. Amma su Hero da ba su gama sani na ba sai suka shiga ƙoƙarin wayan mun da kai ne yadda ake yi a daren farko na kai ango wajen amarya a sayi baki, kuma ma amaryar da bata sami haka ba ana ganin angonta ne ba shi da gatan abokai. Ina ta jinsu suna ta ihunsu, ban tanka ba har sai da na tsinci Asama'u na kirana a waya, sannan na samu damar faɗa musu manufata kai tsaye. Na ce ni ba kamar kowa nake ba, ba lalle abin da zamani ya saba da shi zan yi ba. Ni a ra'ayina matata ba za ta zama kamar matar gidan nan mai arhar gani ba. Ni ba na son kowa a cikin ku yi zumunci da matata, ni kuka sani, don haka ko a hanya aka haɗu da ita ba na son a gaisa. In ina da wannan shirin, me yasa zan gayyace ku sayan baki? Ku fahimce ni da kyau, baƙin ku nake yi ba, ra'ayina nake faɗa muku. Eh, mun fahimce ka, Hadi ya faɗa a kufule. Ban damu da sai sun saki ransu ba, na tashi na shige wanka na fara shirin tafiya ga amaryata. Amma kafin wannan lokacin na yi wa Asma'u waya na ce mata ta sallami kowa don ni kaɗai zan zo. Kamar kowane lokaci ba ta nemi ba a ba, ta amsa wa bukatata. Na yi sallama da tantiran abokaina wanda kafin lokacin nan sun gane manufata.
Saboda ɗaya a ciki ya dangwala wa ƙudurin nawa yatsa, ina jiyo shi yana cewa gwani fana da gaskiya, ko ni da nake manemin mata ba zan lamunci tarkacen abokai su dinga zuwan min gida ba, bare shi da baya taɓa yar kowa ya fi ni gaskiya in ya ce kar a kalli tasa. Sannan irin wannan rayuwar ma da muke ciki kiman mu ce idan iyalinmu ba su san yadda muke ba. Na ji daɗin yadda suka gane nufi na, saboda haka cikin kwanciyar hankali muka yi bankwana. Suna ta min shegantakar yau zan yi da na sanin ƙin karɓar gatan da suka yi min na bani magungunan ƙarfin maza. Su a zatonsu ko ma in ce yaƙinin su bani da lafiya. A lokacin da na sa kaina zuwa cikin ɗakin da Asma'u take, bayan na wuce ƙayatattun faluka har biyu wanda na sha gani a duniyar mafarkin bacci da na ido biyu, sai da na ji kamar na aro wata sabuwar rayuwa daga wani mutum mai amfani na jona a inuwar da ta rage a filin rayuwata. Farin ciki da nishaɗin da na ji ban taɓa jin irinsa a duniya ta ba kaf ɗinta. Na dinga jin ƙamshi da nishaɗi na tseren gudu a kwanyata suna sanya min wani shauƙin Asama'u. Amma dai dalilin da suke zuwa da shi shine duk wani gurbin rayuwa mai kyau da rayuwa ta danƙa min sai ka tarar tasila Asama'u ne. Yau da yake ba ni nake sarrafa kaina ba, sai san ban iya tuna cewa abubuwa marasa kyau da rayuwa ta danƙa min ma wasu ta dalilin Asama'u ba ne. To, na yi zariya a tsakiyar ɗakin kafin na isa tan ƙasheshen gadon da take zaune. Ya sha shimfiɗu farare tas masu tsananin tashin ƙamshi, ƙamshin da ke sa ni jin lalle ma da ba Asama'u na aura ba, wata ƙungurma talaka na aura iri na, to da na yi wa kaina asarar rayuwa. Na zauna a bakin gadon kusa da ita, tana naɗe a cikin bakar alkyabba kanta a rufe. Asma, bakina na karkarwa, na fara ƙoƙarin son kiran sunanta. Sai na ji an riƙe min harshe daga can sama, amma dai muradina na son kiran sunan nata bai kubuce ba, don haka da azamata na sa hannu na janye mayafin kanta, fuskarta ta bayyana, fuskar da ta ci kwalliya tamkar mata sake mun. Sai yau na lura da abin da ban taɓa lura da shi a mata ba, wato kyawunsu. Na rantse Asama'u na da kyau, ba wai tsaftar da na yi ta kallonta da ita ba ce. Jikina sai bari yake yi, na ma rasa abin da zan yi bayan buɗe fuskar. Gashi kamar an ɗaure min harshe. Kawai sai muka tsaya muna yi wa juna kallon kuda, amma ba ƙwayar idon juna kawai muke hangowa ba, ni har filin zuciyar Asma'u ina hangowa. Babu komai a ciki sai ƙaunata da yadda da ni. Nan take ni ma na dinga jin wani sabon abu a kanta, ko ba so ba ne to muhimmancinsa ya fi son. Tabbas na yadda ni ma da abin da nake ji a kanta. A lokacin ne kuma aka rage takurar da aka yi wa harshe na na 'yancin kwatanta sanar da ita abin da nake ji a yanzu a kanta, amma na rasa da sunan da zan kira shi. Dole na kira shi da suna mai arha da aka saba jinsa. Asma'u, ina son ki, na faɗa cikin murya mai shauƙi da raɗa. Ban sami martanin amsa da fatar baki ba, face ta matso kusa da ni tana kuka. Na karɓe ta da sassaucin da nake jin haka ake riƙe masoyi, amma sai na ji zuciyata da gangar jikina sun ƙi gamsuwa da wannan sassaucin. Na ji cewa in kana son abu to ɗaya kuke zama, ba wai nesa nesa ba. Saboda haka halitta ɗaya muke son zama ni da Asama'u. Yadda take kuka sosai da shasheka, haka na sami kaina cikin hawaye, ma'ana ina taya ta. Sai daga can ake tuna min mazakuta. Rarrashi zan yi don sama mata sassauci. Saboda haka ban shirya ba ma na ji ina ba ta labarin soyayyar da ban san irin ta ba, guntuwar wadda na sha samun labari wacce nake ɗaukar masu ita a ma'abota share ƙarya. Ashe gaskiya in ba taka bace ba ka fahimtar ta.
To na yi maganganu masu yawa a kunnen Asama'u cikin shauƙi, amma dai ɗaya na hana su binne kansu a cikin shauƙin da nake ce mata na ɗauki alkawarin har abada zan kare mutuncinki ki a zallarki. Asama'u, babu cuta a tsakanina da ke, a kowane runtsi zan hana kaina wannan, amma duk sauran abubuwa ki yi min uzurinsu, ki ci gaba da haƙuri da ni kuma ki ci gaba da yi min addu'a. Na riƙe wannan sosai a kaina, ko don an makala masa kalma alkawari ne, kai ko babu alkawari, kawai ni Asama'u ta cancanci na yi hakan don ita. Ita dai bata ce min komai ba, ni na dinga san batuna. Sauran abubuwan da gangar jikina ke yi kuma ban taɓa koya ba, da alama kowane namiji ko kuma kowane ɗan adam da abinsa ake haihuwarsa, ba wani batun lafiya ko rashin lafiya, kawai batun na lokaci ne ko kuma abin da mutum ya sa kansa. To a ɗan ƙaramin lokaci duk mun gamsu za mu iya rayuwa a yadda ta samu, mun zama ɗaya, za mu zama farin cikin juna kuma garkuwar juna na kowane irin abin ƙi. Mun yadda ba mu yadda kowa ya shiga tsakaninmu ba, don haka kar mu saurari kowa sai kanmu. Na yadda da kaina zan iya aiwatar da wannan ƙoƙari, haka kazalika na yadda da Asama'u za ta iya komai a kaina. Ina son ki Asama'u. Da kalmar da na sake rufe magana ta kenan muka janye daga juna. Zuciyoyinmu biyu da ke makale a ƙirjina ne da alama suke munna da farin cikin za su rayu da gangar jiki biyu. Ko zumuncinsu ne ya sabbaba min soyayya Asama'u a wannan karon ko kuma ba shi ba ne, to ni dai koma meye kawai ina jin daɗin yadda na sami son da yadda na sami kaina a yau, haka zalika ina fatan na ɗore da shi har abada. Na tashi da rawar jiki ina ba ta haƙurin saɓa wa al'ada saboda rashin shigo mata da kaza. Sai ko ta ce kar ka damu, aurenmu daban da na sauran, ko yanzu za mu iya shiga kicin mu girka ko? Cikin farin ciki na ce yawwa, ina son fahimtar ki, shirya mu fita. Cikin mintuna 10 muka shirya muka fice a motarta. Ni nake tuƙi cike da shauƙi, muka sami wani gidan abinci na manyan gayu muka zauna muka ci abinci muna ta hirar da ba mu saba ba, wato ta soyayya. Da muka gama ma muka ci gaba da zama a nan muna hutawa sai wajen ƙarfe 12 dare sannan muka nemi gidanmu. A karo na farko muka yi wani irin kwana mai kama da aljannar duniya, amma fa iyakarta kenan, ba don rashin mazantaka ko mutuntaka ba, sai don kamar son a zucin ma ya fi daɗi fiye da a sake shi a tafi wani abu daban. To, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya mai daɗi a cikin gida mai jimurɗa a waje. Na rage shaye-shaye da kashi 80% saboda Asama'u, amma ban fasa yin harkokin sayarwa ba ta sanadin Akarami da Oga Alhaji Ibrahim, har ma na fara amsa sunana na gwani a wannan harkar banda hikimar da na yi wajen ƙirƙirar masa ƙaramin kamfanin sarrafa ƙaramin maganin saka maye a madadin maganin tari. Aka fara aiki, kuɗi na shigowa sosai, don haka ma ya ɗaga mun ƙafar tura ni ƙasar waje da hujjar sai na gama cin amarci na. Amma dai na yi fasfo kuma da garantan Malam Musaddiq surikina wanda ya haɗa mu ya mana garanto tare da Asama'u, don da Asama'u ta ƙara jin zaƙin soyayya ta sai ta ga babu abun da ya kamace ta bayan ƙara kusanci da Allah da neman ya ƙara mana ƙaunar juna kuma ya sa mutuwa ce za ta raba mu, ita ma ta ɗauke mu a rana guda. Saboda haka ta fara yi mana cuku-cukun mu tafi aikin umra. Wannan tunanin nata ya zo min a kan gaba inda ya min amfanin garanton Malam Musaddiq kuma surikina da bai san ni ba har yau ɗin nan. Amma dai ina samun labarin yana farin ciki da ni, yana murnar yadda yarsa ta sami farin ciki a ƙarƙashina, don haka hankali kwance mun garanto ba tare da ko kaɗan ya gane sunana ba. Na fahimci ya fi gane ni a gwani, sunan da Asama'u kuma ba ta ambata a gaban manya kenan.
To du'ar kallata babu sanin Asama'u kuɗina da nake samu kuma muke bushashen muna wadanata na ɓoye su a bayan hujjar aikin zane-zanen gidaje, hanyoyi, motoci da nake yi wa ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni. Saboda haka ita kallon mutumin kirki take mun sosai wanda ya zama nagari a dominta. Mun je umrar lokacin da Asama'u take nacin addu'ar Allah ya bar mu tare, ni kuma addu'a nake yi Allah ya lulluɓa mun asiri a alƙallata. Addu'a ta ta biyu kuma Allah ya bawa Asama'u ciki ta haifa min ‘'ya'ya masu kyan zuciya irin tata, ba irin tawa ba, sannan ba irin ta mahaifinta ba. Sannan na roƙi kar Allah ya sa Asama'u ta gaji mahaifanta a rashin haihuwa. Abun da ban sani ba, ashe tuni aikin gama ya gama. Yadda nake ɗokin na haihu haka Asama'u take ta ɗokin haihuwar, har ma ashe a Jidda ta sulale ta je ganin likita, saboda ta ga duk sa'an nan aurenta da ciki, ita kuma wata 5 shiru kake ji. To sakamakon gwaje-gwaje suka tabbatar ma Asama'u ba za ta taɓa haihuwa ba. Na same ta kwance akan gado a otel ɗin da muka sauka tana ta kuka kamar za ta shiɗe. Na ɗago ta hankali a tashe ina neman ba'asi. Sai ta nuna min takardu birjik da ke zube akan gado. Na sake ta da sauri na shiga yin nazarinsu. Cikin mintuna 5 na karanta da duba kowace takarda ya kai kimanin sau 10. Sakamakon dai baya canjawa, ni kuma zuciyata ta rasa ta hanyar da za ta bi ta karɓi wannan ƙaddarar. Asama'u ba ta haihuwa? Maradun haihuwa ta za su bi ruwa kenan? Amma tura maradun, Asama'u kaɗai na mallaka. Ta yaya zan iya haɗe mata ƙaunata ga haihuwa ko in sadaukan mata? Ban jima ba na zaɓi abin da zan yi, don dama ni tuni na saba in ƙaddara ta tashi sai ta zaɓo gallelin bakin ciki mai duhu sannan take buɗo mun. Mafita ba ta wuce in zama namiji in buɗe ƙwallon kaina ta dira ba. Don haka na kama Asama'u na dinga rarrashinta ina ta faɗa mata cewa ita kaɗai ma ta ishe ni iyali a duniya. Sai da na kwana na yini ina tabbatar mata, ina kuma danna kowane irin rauni da zai bayyana ya nuna ni ma ina kewar 'ya'ya, sannan na samu ta kwantar da hankalinta. Amma dai motsi ba motsi ba, sai ta ce min kai haƙuri gwani, don Allah kar ka ƙwace min soyayyar da ka bani. Nakan ce mata na rintsi na yi miki wannan alƙawarin. Duk da haka sai cikin hawaye ta ce min na tsani duk wata tawaya da za ta janyo min abin da zai tawayi soyayya ta a zuciyarka. Nakan tare ta na ce mata ke kaɗai nake so ba wasu abubuwa da ke zagaye da rayuwa ba, ko ba ke yadda da ni ba ne. To in ta ji hakan takan rufe baki da sauri tana girgiza kai. A daddafe dai muka gama kwanakinmu na umra muka dawo gida. Muna dira muka tarar da wata ƙaddarar mara daɗi a wajen Asama'u, amma ni mai tsananin haske a birnin raina. Wato Malam Musaddiq ya gano cewa ni ne surukinsa, kuma afujajen ya zo har gidanmu a washe garin ranar da muka dawo. Bana gida ma sai ga Asama'u ta kira ni cikin tashin hankali, ta ce mun lalle na dawo gida yanzu yanzu. Ban nemi ba sin komai ba, na zaci kawai rigimar ta ce ta tashi, rarrashi take so a matsayinta na mara haihuwa don ta ga ana biye mata don ta cancanta. Na saki duk abin da nake yi na tafi gida, amma sai ga abin da ban yi zato ba. Wato Malam Musaddiq na zaune a falo yana ta faman huci, kai ka ce bindiga zai yi. Ga Asama'u zaune a kan kafet ta ci kuka har idanuwanta sun kumbura. Cikin daƙiƙu na ji wani ƙarfin gwiwa ya ziyarce ni, amma na danne shi a zuciyata, na rakito alhinin duniyan nan na rataya wa fuskata, sannan cikin barin jiki na shiga cewa daɗi sanda zuwa. Na zube a gabansa ina gaishe shi kamar tun da can ba mu taɓa sanin juna a matsayin gwani da Malam Musaddiq ba. Shi kuma yana kallo na kamar idan ya tashi bayan kisa ma sai ya haɗiye ni. Ban damu da wulaƙancin da ya yi mun ba, na mayar da hankali na ga Asama'u.
Asma'u, me ya faru? Cikin kulawa na ce mata. Ta ƙara sautin kukanta, tana yi tana kallon mahaifinta, alamun tana nuna so take ya tausaya mata. Da naga haka sai na miƙe na doshi ɗaki. Asma'u, zo minti ɗaya mana, na faɗa ina sa kai cikin ɗakin. Ina rufe baki Malam Musaddiq ya tare ni cikin huci. Babu inda za ta, wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, takadda sakinta zaka bani yanzu yanzu na tafi da yata. Sai Asma'u ta ƙara sautin kuka tana girgiza min kai, tana cewa a'a gwani, in ba kai ba zan iya rayuwa ba. Ita ma ya tare ta, gara gawarki ai akan in barki ki ci gaba da auren wannan tantirin. Ni ma na tare shi. A sauƙaƙe haka kake ɗaukar rai malam? Ko mutuwar Asma'u ba zan bari ta faru cikin sauƙi ba bare ta. In faɗa maka gaskiya kawai ba za ka iya raba mu ba. Ya shiga ihu da hayaniya yana nuna ni cikin kallon Asma'u, yana cewa kin ga tantirancin ko, kin ga iskancin ko, surikin kirki ne zai faɗa wa surukinsa haka? Asma'u dai kuka kawai take yi wiwi. Ki bar kuka, zo mu yi shawara, na faɗa wa Asma'u cikin rarrashi. To kila azatan Malam Musaddiq shawartar rabuwa za mu yi, don haka wannan karon bai tare ta ba, ta taso muka shiga ɗaki, muna shiga muka janye juna, ita tana kuka haikan yayin da ni na rintse ido ina ta faman murna. Yau karon farko na fara rama abin da Malam Musaddiq ya yi min. Amma akan harshe na banda rarrashi da neman kar Asma'u ta guje ni ba abin da nake yi. Cikin kukanta tana ta amsa min, amma tana damuna da mitar in sanan mata abin da ke tsakanina da mahaifinta bayan matsayina na abokin Usman. To, na sha alwashin sanar da ita gaskiya amma in an natsu, sannan na sha mata alwashin duk abin da zan yi zan kubutar da aurenmu. A ƙarshe na shawo kanta ta kwantar da hankali, duk da tana cike da fargabar in mahaifinta ya yi irin wannan rantsuwar to fa baya janyewa, amma na sha mata alwashin kata da mu. Ban barta ta biyo ni ba, na kulle ta a cikin ɗakin na nufi falo. Ina zuwa na kunna talabijin na ƙura ƙarar, sannan kai tsaye na tunkari Malam Musaddiq, sai ku na cikumi hannunsa na ja shi da ƙarfi. Da ya fara yunƙurin cijewa ma sai na ɗaga shi sama na yi waje da shi kawai. Ban dire shi a ko'ina ba sai a bakin motarsa. Na zura hannu a jihunsa na ciro makullin motarsa na buɗe, sannan na sake tura shi ciki. Ya kasa yin kowane irin motsi ma, ban sani ba ko tsoro ne ko tsabar mamaki ne oho. Sai na nuna masa hanya. Malam, ka san inda dare ya maka, na rantse da Allah in har na ƙara ganin ƙafarka a gidana zan maka rashin mutunci. Kuma matuƙar baka fita daga rayuwata ba, to gaskiya ina maka albishirin cewa za ka sanya taka rayuwar a hatsari. Don kuwa duk addu'ar da ka yi min Allah ya amsa. Fuskar tantire kawai kake gani kan fuskata, amma na tabbatar baka san aikina ba. In kana son gani ka ci gaba da bibiyata. Na faɗa ina huci. A wannan karon tsoronsa ya bayyana ƙarara. Babu mamaki don dankar da na yi masa ba ta wasa ba ce. Haka zalika muryata ta nuna ni ba zallar salihi ba ne ko zallar gwani a fuska, wani mutum ne kawai mai fuska biyu. Sai dai da yake an ce mai rai wai baya rasa motsi, yana ƙoƙarin tashin motarsa sai yunƙurin yi min ƙunƙuni, inda ya ce ka jira ni za mu haɗu a kotu. To, ban san sunan da zan kira abin da na yi wa surikina ba, jarumta ko tsageranci. Tambayar da na dinga yi wa kaina kenan a lokacin da na shiga falo bayan tafiyar Malam Musaddiq, wanda ya gama cimin alwashin duniyan nan akan raba ni da Asma'u da kawo ƙarshen jin daɗi na. Ina ta tuna fuskarsa wadda ke kunshe da tsoron yadda na yi da shi, amma duk da haka tana nuna yaƙinin yana jin zai yi nasarar raba ni da Asma'u.
Ban ga laifinsa ba, don ya saba nasara a kaina, shi yasa yake jin zai ci gaba da nasarar ne har zuwa lokacin busa ƙaho. Ni kuma ko abin da na saba karɓa zan karɓa, wato faɗuwa oho, lokaci ne dai zai nuna. Duk da a can ƙasan zuciyata ina jin wata dama ta motsin da ya zarce na motsi wanda Hausawa suka saba kira, wato wanda ake cewa ya fi laɓewa, a wannan karan in zunguro sama da kara ne ƙarshen motsawa. Allah ya sani na shirya mata. To tun shigowa ta falon Asama'u ke kiran sunana, ni kuma na yi zaune kamar gunki ina kallon ƙofar da na kulle don kar ta fito ta ga yadda na cafe mahaifinta. Ban kammala tunanin yadda zan amsa tambayoyinta ba, don haka na ci gaba da zura ƙofar ido, ita kuma ta gaji da kiran sunana ta fara bugun ƙofar. Hakan ne ya tabbatar min tana da yaƙinin na shigo falon. Allah dai ya tsare ya sa ba ta ga lokacin da na yi sama da malam ba. Sai dai wannan fargaba ko ta ganin bai hana ni shafe sama da mintuna 30 a falo ina atisayin yadda zan tunkari Asama'u ba. Basira dai ko ta gamin gafara babu a kwanyata, saboda ni ban iya fuska biyu ba, ban sani ba kuma ko a wannan atisayen zan iya koya. Tattaura mai kama da dutse a gaban uban Asama'u, lallausa fiye da atafa a gaban Asama'un kanta. Ban kai ga nasarar raba zuciyata biyu yadda za ta sarrafu ba, sai da na halatto da dukkan abubuwan da na rasa a rayuwata, na kuma share duk masu min sanadin rasawan, na rataya wa Malam Musaddiq shi kadai. Sannan na sami ƙarfin gwiwar jin cewa yaƙi ne a gabana na ko a mutu ko a yi rai, kuma komai halak ne a cikin yaƙi da su, illa iyaka kawai dole na zama cikin taka tsantsan, saboda alkawarin halaccin da na ɗaukar wa Asama'u ragowa da Malam Musaddiq zai samu kenan, ba don haka ba da ya ga tantiranci tsirara. Na so in ɗan busa koda sigari ne don samun damar tsayawa da ƙafafu sosai da kuma fuskanta Asama'u cikin ƙwarin kai, amma babu hali. Kai, wannan sadaukarwa fa ta fara gundura ta wallahi. To haka dai na daure cikin sanyin jiki na taka zuwa ƙofar ɗakin da Asma'u ke neman ɓallawa saboda bugu. Na buɗe sannan na ja da baya. Hikimar hakan shine in Asama'u ta ga lokacin da na caɓe mahaifinta, to babu shakka zan ga abin da ban taɓa gani a fuskata ba, wato gizago. Ina buƙatar kaifin basira kafin na karɓe shi a sabuwar Asama'u kenan, kuma Asama'un da babu irin canjin da za su zo da shi a duniya ta ya zama canjin da zai raba mana rayuwa tare, kamar yadda canjawa ta daga salihi zuwa tintiri bai sa ta raba.